Muna tare da Hajiya Mariya Baba, ɗaya daga cikin uwaye mata a Najeriya, musamman ma a arewacin Najeriya. Hajiya Mariya Baba, ɗazu na ji kina maganar yadda tarbiyya ta taɓarɓare, musamman ma yadda aka kauce wa yanayin aure ba kamar yadda iyaye da kakanni suke ba. Me wani ƙarin haske zaki?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, neman aure a matsayinmu na musulmi an riga an fayyace mana hanyar da za a bi na neman aure. Kuma a matsayinmu na 'yan arewa musamman muna da al'adunmu wanda musulunci ta yi na'am da su, kuma ana bi ta wannan fannin wajen neman aure. A zamanin da yarinya da namiji ba kasafai suke zance wai akan zancen soyayya suna son juna su za su zaɓi juna a musu aure ba. Yanda ake yi da ba a ma wuce anguwa. A anguwa ɗaya an tashi tare, magidanta mata da mazajen anguwa an tashi tare, an yi haifa 'ya'ya tare, sun tashi tare, sai ka gani wannan gida da wancan gida kowa an san kowa. To a lokaci za ka ga shi ko magidancin sun fito daga masallaci ko suna ɗan hiransu da makwabcinsa ko wani abokin shi, a ce ai ya kamata a haɗa wane da wance. Sai ka gani sun je gida sun gaya matansu. To daga nan sai a ɗauko a asasa. Ko kuma su matan kansu su yi wannan tunanin cewa a haɗa ɗan wane da ƴar wane. Sai ka gani shi ma zai iya yiwuwa a haɗa. Yanzu kamar mu sanda aka yi mana aure, ai iyayenmu ne suka haɗa aure ni akan kaina da mai gidana. Ni ban taɓa sanin shi, ban taɓa ganin shi ba. Sai da aka yi auren ma aka kawo ni gidan shi a matsayin matarsa shine na san shi. Kuma aka yi auren kuma aka ce min shine uwana shine ubana. Kuma da na je na mai da shi a matsayin wannan matsayin. Na riƙe shi da haka da girmamawa da martabawa yanda nake tsoron shi ma, saboda gaskiya ba sabo. Saboda haka ka gani tsakaninmu da shi akwai tsoro, ba wai na mummuna na tsoro kawan kana tsoron wani abu da zai cuce ka ba, a'a, irin yadda kake jin nauyin mahaifinka Na girmamawa, to irin wannan shine tsakaninmu da shi.
Eh, girmamawa.
Saboda haka wannan lokacin sai ka gani aure baya bai cika mutuwa ba. Za ka ganin aka samu mishkila sai ka gani iyayen nan hanyar da aka bi aka asasa auren, sai ka ga wannan hanyar za a bi a warware duk wani mishkila.
Ya za ki kwatanta abin da yake faruwa yanzu da na da?
To ai yanzu dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi alaihi alazim. Dan yanda ake neman aure yanzu ya kauce daga yanda musulunci ya ce a nemi aure. Kuma al'adunmu na gargajiya shi ma ya kauce a yanda ake neman aure yanzu. Dan yarinya yanzu da saurayi zai kaga wasu sun shekara 3, 4 har 5 wai suna soyayya. Ana so kuma yanzu ya kaga ita yarinyan kanta ita za ta tsaya tsayin daka ta kafe cewa ga wanda take so. Shi namijin ma ta wani fannin zaka gani wani gidan shi zai tsaye tsayin daka ce shi ga yarinyar da yake so ya aura. Ba zai saurari shawarar iyayensa ba su sa shi akan hanya. Sai ka gani yarinya kan ta a mata biki a kai ta gidan miji ita da wannan yaron, sai ka gani kamar miji da mata ne, kai bambanci ba daura aure ba. Zai zo ya zauna awoyi a gida, za su zauna kan wannan wayar da ta shigo mana yanzu a ta hira, a kwana ana hira da daddare a waya har gari ya waye. Saboda Allah fi sabilillahi gaskiya an saki hanya.
Hajiya Mariya, wannan ba tsananin irin soyayya ba ne suke ta kullawa?
Ai shi soyayya ai assasa shi ake misali. Ai irin zo mu zauna, zo mu zauna, sai kun zauna da mutum za a riƙa ganin halayen juna. Shi mijin zai ga wasu halaye game da yarinyan, sai gani wannan halayen nan masu kyau, sai ka ga ya sa shi yana ƙaunarta. Ita ma haka. To amma yanzu ai yanzu ba wai soyayya so na ƙauna ake yi ba, so ne yanzu na abin duniya da matsayi. In yarinyar ce gidansu suke da hali, shi yaron sai ya narke ya manne mata saboda zai samu daga sama. Iyayen kuma dama suna so su aurar da ita, su zo su yi goma na arziki, gida za su iya bashi gida, su bashi mota, su bashi kuɗi don auren ya zauna, sai a zo a zauna aure bai yiwu ba. Ko kuma ki ka gani in ɗan ne mai iyayen yaron ne mai masu abun hannunsu, sai a zo a haɗa a yi wannan auren saboda me? Saboda abun duniya. Abun duniya yanzu shi yake tasiri, da mukami da abun duniya shi ke tasiri Yawancin auren da ake yanzu, ba zan ce babu wasu wanda ake yi yadda ya dace ba, amma ba su da yawa.
Hajiya Mariya, ɗazu na ji kina cewa kamar ana koyon ma yanayin soyayyar ko auren ne daga kallon fina-finan Indiya a da, amma kin ce halayen Indiyawa daban ne.
Ai wannan su Zee World ɗin nan da ake nuna mana na Indiyan nan, ai ba haka Indiyoyi suke rayuwa ba. Sam Indiyoyi suna da wani irin tsari nasu na al'adarsu da addininsu da suka yarda da shi. Suna da tsari tsakanin maza da mata, akwai hijabi. Ba yanda za a yi yaro shi shi kaɗai ya tsaya su keɓanta ma da yarinya. Ni na je Indiya na gani su keɓanta su yanzu da Indian film ɗin da muke kallo ma da irin waƙoƙin nan da ake, ai da wuya ka gani yarinya da saurayi sun kama hannun juna ko sun yi wani abu, saboda akwai kunya. To yanzu me ba sa yi? Yanzu kusan tsirara ma suke tafiya, wanda ake nuna mana a sinima, amma a zahiri a wurarensu a garuruwansu ba haka suke yi ba.
Hajiya Mariya, me zaki ce wa 'yan mata waɗanda suke dagewa su nace sai wane suke so ba tare da ma sanin iyayensu ba?
Ito ni gaskiya ba na ganin laifinsu, don gaskiya fi sabilillahi reshe tun yana ɗanye ake lankwasa shi yadda ake so. In aka bari ya bushe ka zo lankwasawa zai karye. Saboda haka shi ɗa, duk ɗan da aka haifa wallahi ɗan kirki ne, ya dogara ga a hannun wa ya tashi. Uwa da uba su ne malamansa na farko na rayuwa, su ne za su sa shi akan hanya, su gyara shi ko su gyara ta, su zama mutanen kirki. To idan aka samu akasi a wannan ɓangaren, kaga zai shafi yaro, yaro kuma haka zai tashi ya miƙe.
Hajiya Mariya, abin da ya fi ma bani sha'awa ko burge ni ga wannan tambayar da nake so na miki, kin ce duk abubuwan da suka ɓaci musamman a arewa daga gida suka samo asali, daga wajen aure tun farko. Kin fahimci tambayar tawa? Ma'ana irin lalacewar tarbiyya a arewa kin ce ta samo asali ne daga yadda yanzu ake kafa gidaje tsakanin mata da miji.
To ai zancen gaskiya ne, akwai jinjirin da aka haife shi daga bishiya ya faɗo ƙasa ne? Ai kowane jinjiri namiji ko ya mace, uwa da uba ne suka haife su, suka zo hannunsu suka tashi. To yaro ne za a girmantar da shi a masa tarbiyyan ƙarya. In yana son ya sha ruwa, wani za a aika ya ɗebo masa. In ya ci abinci ya gama, wani zai kwashe masa. Zancen wankin kayansa, wani zai wanke goge masa, wani zai kai shi makaranta. Haka haka ba a bari ma wai yaro ya koyi rayuwa, ɗa namiji ko mace. Ni da nake girma har faskare na yi. Na yi faskare, na yankan ciyawa da lauje. Kan je makaranta da safe, babana yana kiwo a gidanmu, ba irin dabbobin da ba mu da su, da su zomaye ne, su tumaki da sauransu. In ya faɗa kai na tsari, ni na faɗa, ni zan je in yanko ciyawa, zan je in yanko kirikiri, sannan in zo in ba dabbobi su ci, in share musu ɗaki, in ba su dusa, in ba su ruwa, sannan tafi makaranta da kafa. Kuma na makara a mun duka. Ƴaƴan yanzu iyaye suna musu haka? Yara suna kwance suna kallon TV, ya miƙe komi masa za a dahu a kawo masa. Kuma ka gani yanayin maci makinmu, abincin da muke ci yanzu ma yana taimakawa wajen gushe mana lafiya da ƙwaƙwalwan 'ya'yanmu. Me ake ba su? Abincin ƙarya ake ba su. Yanzu duk kowane gida ka je za ka ga yin daga shinkafa sai taliya.
Hajiya Mariya, idan za mu yi wata tambayar, shin menene laifin misali yaro ya je makaranta wata jiha can ko Enugu ko Lagos ko ma ƙasashen waje, ya ga wata yarinya kawai ce ita yake so nan duniya, ko da iyayensa ko ba sa so, ya tire akan wannan?
Wallahi tarbiyyar da aka yi masa a gidansu ne, tarbiyya ce take kawo haka. In ba haka ba, Allah na tuba, astaghfirullah, ai in za ka yi aure fa ba abun wasa ba ne. Aure ana so in an yi shi fa sai dai mutuwa ta raba. Amma a ce ka je ka auri wani ba wanda ma baka san ma daga inda ya fito ba, baka san tsarin rayuwarsu ba, baka san al'adunsu ba, kawai shikenan ka tafi makaranta ka haɗu da wata yarinya ka ce ita kake so, shikenan magana ya ƙare, kuma iyaye su yarda a haɗa irin wannan auren. Ana shi sa ake samun mishkila. Yanzu ka duba ka gani, aure yanzu yana danko ne. Ka ga yarinya ƴar ƙanƙanuwa bata shekara 40 ba, an mata aure wajen uku huɗu, aure ya mutu. Yaro zai wahala ya ce ga yarinya da yake so, ya kashe kuɗi, ya yi abubuwa, ya wahala, sai a auren ba danko, bai je ko ina ba, saboda ba a ɗauki tafarkin gaskiya ba.
Akwai wani abu da ake cewa wai ai a huta, misali kamar in yarinya ta ga mai hannu da shuni a aure shi don ta huta, iyayen masu huta. Ba kya goyon bayan haka ne?
Ai shi kuɗi da samun wadatan duniya ai ba shine jin daɗin a rayuwa ba. Ba shine jin daɗi a rayuwa. Za ka ga wani rayuwansa ba shi da kuɗi, ba shi yana da dai rufin asiri, zai ci zai sha, Kullum gari ya waye ba zai rasa abin karya kumallo ba, ba zai rasa abincin rana ba, zai rasa abin dare ba, zai ci kuma zai kwana lafiya ya tashi. Abun duniyan nan da ake tarawa ake amfani ake ganin shine jin daɗin rayuwa, wallahi ba shine jin daɗin rayuwa ba. Gashi muna gani mutum yana da gidaje, yana da katuwar gida da motoci da kuɗi, ba abin da ya rasa, amma gidansa ba daɗi. Sai su je gidajen da ba su da irin wannan ma nan za su samu sa'ida. Saboda gaskiya fi sabilillahi abun duniya ba shine jin daɗin rayuwa ba.
In haka ne Hajiya Mariya, ya kike ji a ranki kika ga yara suna ɗaukar wasu hotuna, misali kusan mako 2 kafin a musu aure ana kiransu hotunan kafin aure? Ya kike ganin wannan? A da can da akwai irin waɗannan tsarin al'adu a da can?
Allah, Allah, Allah na tuba, astaghfirullah. Yaushe ma aka zauna ma da can aka yi wani zance bare a ɗauki wani hoto? Allah na tuba. Ai zancen wannan hotunan da suke yi yanzu da ake kiran shi ko menene ko menene ko pre-wedding ko me, kaga yaro ba matarsa bace ba, haramiyarsa ce, su zo suna rurrungume juna a ɗauke su hoto kuma su yaɗa duniya. Wannan ai addinin musulunci suke wa butulci. Musulunci bai ba su wannan damar ba. To kuma ya za a yi irin wannan aure a ce an assasa shi, a ce kuma za a samu biyan buƙata, za a samu kwanciyar hankali, za a samu jin daɗi? Ai ba zai yiwu ba. Allah da ya ce kar a yi abu ana masa izgili a filin duniya. Laifi ma an ce yanzu za ka yi ka ɓoye. To wannan laifi ne gashi a filin duniya ake yi, kuma iyaye da yawa suna goyon bayan 'ya'yansu a irin wannan hoton. Ai daga lokacin ma suka fara rusa albarkacin wannan auren daga wannan lokacin.
Hajiya Mariya, wato ma'ana in ana so a gyara dai sai an koma waɗancan al'adun da aka watsar.
Ai ba wani kokwanto, in ba za a koma yadda ake da, yadda za a bi yadda musulunci ya ce yi na yi bari na bari, da kuma yadda al'adunmu amintattu wanda musulunci bai yayi na'am da su, to in ba wannan za a bi a koma ba, gaskiya mun dinga shiga mushkila kenan.
Hajiya Mariya, a ƙarshe me za ki ce wa iyaye masu yara a gabansu a halin yanzu?
To, ni dai shawarar da zan ba iyaye masu 'ya'ya a gabansu yanzu shine su yi wa Allah, su yi wa annabi. Su tuna cewa fa za su koma ga Allah, 'ya'ya kuma amana ne Allah ya ba su. Ba dukiya ba ce, ba wani abu ne kamar jakarka ko rigarka ba da za ka yi abin da ka ga dama da shi. A'a, wannan 'ya'ya da Allah ya baka amana ya baka, kuma zai tambaye ka. To ka tsaya tsayin daka ka duba addinin da kake bi, addinin musulunci. Ko da kai Christian ne, Kirista ma suna da nasu tsarin, suna da nasu dokoki da ake bi. Eh? Amma in ba shi aka bi ba, to wallahi ba za mu kai labari ba. Saboda haka iyaye ko musulmai ne ko Christians ne, ya kamata a yi wa 'ya'ya tarbiyya mai kyau, a koya musu jajircewa da ƙoƙarin yin abubuwa da kansu, su dogara da kansu, su koyi wahala tun suna gaban iyaye. In kai ne ba kai ne gobe ba. Ko da mutum yana da shi ba zai albazaranci ba, ba zai yi faɗin rai da girman kai da raina mutane ba, ko da yana da shi, saboda me? An masa tarbiyya. So tarbiyyar nan tana da amfani. Ita tarbiyya is very very, yana da amfani sosai. Middin aka sake shi ba a assasa shi ba, to muna da mishkila. So ina roƙon iyaye ku tsaya tsayin daka, ƴaƴa amana ne a gunku, kuma Allah zai tambaye ku. Ku yi musu tarbiyyan da za su ji daɗin rayuwarsu, kuma za ku yi murna, ku yi alfahari da su.
Hajiya Mariya Baba, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.